أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Ubangiji Allah ya aiko shi da gaskiya, bai gushe ba yana isar da wannan gaskiyan har ranan da ya koma zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah, Allah ya tsira zuwa gare shi da waɗanda suka biyo baya suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah, suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu, ka ƙarfafa mu kan aqidan sunna. Ubangiji Allah, muna roƙonka rayuwar mu, addinin mu, rayuwar fahimta addinin mu, ka tabbatar da shi kan aqidan sunna. Allah, muna roƙonka idan kiyama ta yi, Allah ka tada mu Ahlus sunna wal jama'a. Bayan Allah, ba da bacin lokaci ba, muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka, rana kenan ta Lahadi a cikin watan Jumadal Akhira, tana da kwana daidai, wa'an suka ce 17, wa'an kuma suka ce 18. Ba matsala a yi a samu saɓani kan lamarin ganin wata na addinin Musulunci. Shi yasa kaka bar wannan cewa 17, kana cewa 18, 18. Shi na shi na nan, kai ma naka na nan, mun gane. Na'am. Wannan lokaci bayan Allah ya yi daidai, wato hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekaru daidai 1442, ya yi daidai da miladiyan Annabi Isa, shi wai yana da 2021. Muna cikin watan January. January na da kwana daidai 31. Kai tsaye ga munan cikin masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu na Darul Hadith, don mu gabatar da darasi a cikin tafsirin Alkur'ani. Har ila yau muna tare da Suratu Tauba, ko in ce yau za mu fara karatu a cikin Suratu Tauba. Bayan Allah, muna roƙon Allah ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka tabbatar da mu kan sunnan manzon Allah. Alaramma, falyatafaddal wa jazakallahu khairal jaza. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم.
To.
إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجزي الله وأن الله مخزي الكافرين.
Na'am. Faddal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
براءة من الله ورسوله.
Wanga ita ce sura da ake mata suna Bara'a, ko a'a, shahararren suna da ake mata ita ce Suratu Tauba. Sannan yana daga cikin sunayenta Bara'a, mu yi bayani. Ita wanga suran babu shakka madaniya ce. In an ce madaniya, an saukar da ita wato bayan hijira kenan, ko kuma a'a, ta sauka kai tsaye a Madina. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da manzo Allah ya yi hijira, hijiran manzo Allah na da shekara 9. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da shekara 9, kai tsaye she ga Ubangiji Allah ya iko Allah. Me misalan?
Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana da shekaru daidai 9, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan masa da wanga sura da ake mata suna Bara'atun min Allahi wa rasuli. Wayansu malama sun ce ita wanga sura tana daga cikin min akhir ma nazal, tana daga cikin wato surorin da suka sauko ƙarshe. Gaba ɗaya ma wani ya tabbatar ya ce ita ce ƙarshen suran da ta sauko, Suratu Bara'a. Inda ana bayanin surorin Alkur'ani tun daga su Bakara, Nasi da waye, kowa na da lokacin da ya sauka. Amma Bara'a, in dai ana bayanin sura gaba ɗaya ta sauko, Bara'a ita ce ƙarshen suran da ta sauko. Amma akwai ayoyi fa, akwai bambanci tsakanin ƙarshen ayan da ta sauka, akwai bambanci tsakanin ƙarshen ayan da ta sauka da ƙarshen suran da ta sauka. In dai muna bayani ayoyi ne, daga cikin ayoyin da suka sauka ƙarshe gaba ɗaya suna daga cikin wato al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sa'annan akwai ayan da ma aka ce wannan ayan da ta sauka wata aya kuma bata sauko ba, ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wanga ta ɓangaren ayoyi kenan. Amma muna bayanin sura, Suratu Bara'a ko Suratu Tauba tana daga cikin ƙarshe surori wanda yake ta sauka a gun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta sauka ne kuma a cikin watan Sha'ban. Ta sauka ne a cikin watan Sha'ban. Lokacin da Suratu Tauba ta sauko, ta sauko kuma cikin lokaci da ake ce mai as-saif, summer, ana zafi sosai. Domin a su ƙasashen Larabawa da ƙasashen Turawa suna da lokacin zafi, suna da lokacin sanyi. Akwai as-saif, sannan akwai ash-shita. Saifin nan ana zafi sosai, shi Turawa ke kiransa summer. In lokacin summer ya kai ana zafi, in kuma lokacin ash-shita ya kai, winter, shi ma ana sanyi sosai. Kamar yanzu haka ina muku bayani, New York ana sanyi sosai, ko ƙasashen Turai ana sanyi sosai, kankara na zubowa, ana iya kan ka tashi kwana, wato kankaran nan ya sauko har ya rufe maka motanka. Ba ka iya ka yi tafiya kan titi. Kana iya, kana tafiya kan titin nan lokacin sanyi sosai, in kankaran ya sauko, sai ka ga motanka, kai baka da control motanka, kai yanzu ya kare, shi ya hijack motanka, shi ke tafiya da motan. To suna da lokacin zafi, suna da lokacin sanyi. Haka kuma Larabawa, musamman Madina da sauran Jaziratul Arab, su ma suna da lokacin sanyi, suna da lokacin zafi. Suratu Tauba ta sauko a cikin saifi ne. Wannan lokacin da Suratu Tauba ta sauko, abin da ke da ban mamaki ya ku bayin Allah, lokacin da wanga sura take sauka, wanga suran ta sauko ne lokacin da wato jita-jita yayi yawa, munafukai suna munafunci, sa'an nan kuma mushrikai kuma suna nan suna wasu abubuwa kasa-kasa. Sai Allah ya ce to a sauko musu da Bara'a. Ta sauko ne kuma cikin yaƙin da ake kiranta yaƙin Tabuk. Yakin Tabuk yaki ne wanda yake maluma duka sun tabbatar ba tafiyan da manzo Allah yayi mai nisa sosai don manufan yaki kamar yaƙin Tabuk. Ba tafiyan da manzo Allah yayi tafiya mai nisa, za a je Makka, za a je Banil Mustaliq, za a je Khaibar, za a je unguwanni yaki. Ana nan wani bakwai ɗaya, wani kwana 3, wani sati kaza. Amma Tabuk yana da nisa sosai. Manzo Allah bai taba tafiya mai nisa ba kamar Tabuk. Kan haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da lokaci ya kai Annabi Muhammad zai yi wannan tafiyan, duk yaƙin da manzo Allah ke yi, manzo Allah na ɓoye inda za shi yaki. Duk inda manzo Allah zai tafi yaki yana boyewa, bai fada. She manzo Allah ya ɓoye, she tafiya yayi tafiya, she ce ga inda za mu. Ku kanku kun san in an ɓoye wani abu saboda wani ne. In ana tafiya akwai wanda ba a yadda da su cikin tafiyan ba, ba laifi ba ne a ta ɓoye wasu maganganu. In ana tafiya ko a'a rayuwanka akwai wanda baka yadda da su ba, ko akwai wanda ban yadda da su ba, ko akwai wanda baku yadda da su ba, ko muna tafiya muna shakkan waɗansu, to ba magana duka ake fitarwa ba. Kai kuma in kaga ana ɓoye maka magana, kaka taushi don ana ɓoye maka magana, koma gida ka tambaya, ya me na yi ne ake ɓoye min magana? Ka ta bibiyan halinka gabanin ka fara zargin mutane. Mun gane? Shi yasa Annabi Muhammad in zai tafi yaki, manzo Allah na iya, in misali zan muku, Kamar misali, manzo Allah za shi Tamal. Ai kowa ya san hanyar Tamal daga nan cikin Kumashi. Kowa ya san nan ga za a doki, in an bi a bi Suame a je a bulla can Ahenkro, a bulla Offinso, a doki Takima za ta tafi. She manzo Allah malam shi Tamal za shi fa, amma manzo Allah ya doki hanya Ejisu, hanya Accra. Kaga da an fara tafiya, ana tafiya, she kaga masu kai kawo, masu ba da labari, she su ringa cewa a Accra za tafi, ko Koforidua, ko kaza, unguwannin da ke wurin nan, she kowa ya tafari. She masu zana wasika na zanawa, suna aika ma yan Accra, yana zuwa wo, yana zuwa wo. Kaga bayan sun aika munafukansu an kare, in manzon Allah ya kai, misali zan muku, she a kai kamar iri Ejisun nan. Kaga in ka kai Ejisu, akwai wani hanya da ake baudewa, ka bullo Asokore, ka bullo Afijasi, sannan ka je ka bullo hanyar Yagin nan. Akwai wani hanya da za ka bulla, sannan ka bullo Ahenkro, she ka doki hanyar Tamal. Haka manzo Allah ke. Haka manzo Allah ke. She ya bari sun aika shegun munafukan, sun tafi sun kare, she sake hanya. In ya sake hanyan, kai kanka ka san yanzu ba magana, ya kare. Ta amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da za je Tabuk, saboda tafiya na da nisa sosai, sanda manzo Allah ya hau mimbari ya ce ma jama'a za mu je Tabuk. Ya nuna musu, ya fito da asirinsa fili, ya gaya da jama'a zan je Tabuka yaki. To she ya bar munafukai, malam ba wasa ba ne, suka fara aika labarai, suna aika labarai, nashi ya kare wo, na manzon Allah ya kare. She mushrikan na tambaya, ya aka yi nashi ya kare? She suka ce yanzu cikin rigiman shi, cikin rigiman shi da karambanin shi za shi yakin Turawa, wa zai iya yaki Rumawa? She sa nashi ya kare, duk wanda ke da alkawari da shi ka iya ka warware. She suka fara aika wannan sakonnin, munafukai suna aika wannan, in ji malam ya ce yarjifunal arajif, suna aika jita-jita, ana aika maganganu, ya za a rusa tafiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya kulla alkawari da waɗansu kuma kafirai da mushrikai kan ba yaki tsakaninsu, ana zaman lafiya. Ta da munafukai ke yada labari cewa ai yanzu inda za shi nan nashi ya kare, she suka ba waɗannan mushrikan da kafiran ƙarfin saba da manzo Allah alkawari. Kamar mutum ne daga waje an yadda da kai kana da ƙarfi, she na cikin gida ya ce ai ya kare nashi, kai ne baka sani ba. Ai ya gama, kai ne baka sani ba. Ya yi rauni, ya yi kaza. A'a, ni kun ina ganin shi kaza. Ya ce baka sani ba ne, ai abin da kake gani na huhun banza ne. To haka munafukai suke. She suka hura wanga maganganun cikin kunnuwan waɗannan mushrikai, suka hura cikin kunnuwan kafirai, wanda haiba, kwarjinin manzo Allah na cikin idanuwansu, ƙarfin manzo Allah na cikin idanuwansu, suna shakkan manzo Allah. She munafukai da ke tare da Annabi Muhammad cikin Madina suka hura wa'anga maganganun don su raunana lamarin addinin Musulunci da Allah da manzo Allah cikin zukatan mushrikai da munafukai. Wallahi bayan Allah, barin ga muku, ba abin da ke da hatari ga tafiyan addinin Musulunci kamar munafuki. Na rantse muku da Allah, ba abin da ke da hatari. Shi yasa malama sun ce Suratu Tauba Allah ya saukar da ita ne ya gaya da manzon Allah, rayuwanka gaba ɗaya ba wanda ke da ban tsoro cikin tafiyanka kamar munafiki. Ba babban threat, ba babban threat ga addinin Musulunci kamar munafiki. Shi yasa Ubangiji Allah ya sauko da ita Suratu Bara'a, Suratu Tauba, Suratul Azab Al-Mudamdima.
Fadiha.
Eh, ana kiranta Al-Mudamdima, ay damdamat alayhi. Shi yasa tana da sunaye daban-daban. To shi yasa bayan Allah, wanga kenan. Ita wanga lokacin da kuma za a je wannan yaƙin nan, yaƙin Tabukan nan, kaji an Allah zai jarabta. Sai Allah ya sa wannan lokacin akwai zafi, ba zafin wasa ba. Sa'an nan kuma gona abinci ya nuna. Bayan abinci ya nuna, akwai inuwa malam, ga inuwa daban-daban, tabat thimar wa taba dhil. Ga abinci ya nuna, she ka shiga cikin gonannakin waɗansu ka ga yadda gona yayi. Wato ana zafi, kowa na son ya shantale gida ya huta, amma gida ko cikin gona. Sha Allah ce aje yaki, a ga suwaye mazaje. To kan haka ne bayan Allah, wannan lokacin kenan Ubangiji Allah subhanahu wataala bayan da ya ce aje wanga yaki, asiri ya tonu, da manzo Allah ke komowa, shenda kowa ya nuna halinsa, shenda Allah ya bar kowa ya nuna halinsa, wani ya fito da hali, Wani ya fito da hali, kowa ya fito da halinsa, sannan Allah ya sauko da Suratu Tauba ya gaya da manzo Allah ga yanda suke. Shi sa wanga shine wato Suratu Tauba. Suna da sunaye. Wa'yansu malama sun ce an ce mata Bara'a domin da bara'a aka fara da ita. Bara'a, shi yasa Bara'a tana daga cikin sunan Suratu At-Tauba, tana daga cikin sunayen Suratu Tauba. She wa'yansu malama suka ce akwai hadisi da ya inganta cikin Sahih Bukhari da ke tabbatar da ita wanga suna da ake ce mata Bara'a. Sannan ana ce mata Suratu Tauba. An ce mata Bara'a ne don Ubangiji Allah ya barranta kanshi, ya barranta ma annabinsa Annabi Muhammad, ya ce ni da manzona mun barranta ga kowane mushriki, ni da manzona ba ruwanmu da kowane mushriki. Shi yasa aka fara da Bara'a. Sai wasu malama suka ce ana mata suna kuma da At-Tauba domin Ubangiji Allah ya yi tuba ga Annabi Muhammad, laqad taba Allahu ala an-nabi ko wal muhajirin wal ansar. Sa'annan ana mata suna kuma da Suratul Azab don Allah ya ce da Annabi Muhammad qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin. Ana ce mata al-mudamdima, wanda yake tayi fadamdama alaihim rabbuhum. Wanga ana akwai wani kalma cikin Larabci da ake kira, akwai wani abin ga wato ka'ida cikin Larabci da ake ce mata fiqhul lugha. Fiqhul lugha wato in an faɗi maka kalma ba tun ba fassara ba kana gane ma'ana. Damdama, damdama akwai magana. Shi yasa ta zo ta yi damdama sosai, ta rikitar da wato waɗannan da ake kiransu munafukai. Ubangiji Allah ya kare mu da munafukai. Sannan ita wanga Suratul Tauba an ce mata, ana kiranta al-muthira domin ta yi tasiri cikin rayuwar munafukai. Ya zo ya kai bayan Allah da suran ke sauka, kowa bai da kwanciyar hankali, kowa bai da kwanciyar hankali. Akwai wani lokaci da aka tambaye Ibn Abbas Bara'a, ita Bara'a kenan, shi ce a sunanta al-fadiha. Al-fadiha mai tonon asiri. Al-fadiha sura ce mai tujara mutum. Wa ake tijarawa? Ta tujara munafikai. Abdullahi ibn Abbas na ba da labari ya ce abin da yasa sahabbai ke kiranta al-fadiha, ko abin da yasa ke kiranta al-fadiha, wato wannan da Ubangiji Allah ke cewa wa minhum man ahada Allah wa minhum man yalmizuka fi sadaqat wa minhum man yaqulu idhalli wa la taftinni. Ana ta wa minhum wa minhum wa minhum, har sahabbai na ganin kai wanga ko akwai wanda za ta bari cikin sabon manzo Allah. To malama sun ce suran ta yi wa minhum, ta yi wa minhum, ba munafuki face kan a kare suna asiri shato. Huzaifa ibn al-Yaman ya ce suran ta yi bayani, ta yi bayani, ta yi bayani, har kana iya ka juya ka ce kai wanga dai da wani ake. Ta ta bayani, ta ta bayani, har Huzaifa ya ce ba sauran kaɗan ma da na yadda kyan nan shafa munafuki. Domin kaga inda suran ya tun nuna halayya da sun bijire ma halayyan shi akbar suka fito da halin su, sannan hukunci ya zo. Shi sa tafiya bai yiwuwa in ana tafiya gaba ɗaya a gane mai gaskiya da mara gaskiya gaba ɗaya. A za a ƙyale ku ne tafiya yayi tafiya, wahala yayi wahala, jarabta ya sauko, she cikin bayan jarabtan ya sauko, kowa ya fito da halinsa, sannan Allah ya bar nasara ya zo. She a gane a wani ashe haka yake, muna tunanin muna tare, ashe wuri ya wuri ya gudu ya banni. To haka Ubangiji Allah yake yi. Shi sashen da Allah subhanahu wataala ya tona asirinsu, bayan da ya tona asirinsu ya fito da su ɗaya bayan ɗaya, ya kunyata su ɗaya bayan ɗaya, sannan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ai ga yanda abin take, wani kaza ne, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatuna. Wani ya ce a shabi na naina sifofin munafikai ne, eh kai munafiki ne. Wa minhum man yaqulu dhalli wala taftinni ala fil fitnati saqatu, Allah ce shi ma munafiki ne. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadli lanasaddaqanna. Allahu akbar. Wa minhum, daga cikin siffofin munafikai, man ahada Allah, wanda ke alkawari da Allah, Allah in ka bani na bayar, Allah bani, Allah barin je America, Allah barin samu kuɗi kaza, in ka bani na ciyar, na taimaka ma addinin musulunci, in an bashi sabule. Allah Ya ce munafiki kenan. Mutane nawa ke wannan ce? Akwai wanda ya samu ko masallaci ya bar zuwa, ba ma ya bayar bu. Shi sa Suratu Tauba za mu shiga, wato a yi karatunta. Bayan an yi karatunta, kowa ya ga inda yake. To shi sa Allah ya kiyaye mu. In na ce kowa ya ga inda yake, sa'annan kuma ya tabbatar ma manzon Allah su wane mutanen kirki kuma. Eh, an tabbatar su waye mutanen kirki. Hatta wa'ansu ma sun yi aiki suka ɓoye, Suratu Tauba ta tona asirinsu. In na ce sun ɓoye, sun ɓoye kirkinsu, Allah ya fito da shi fili. Allah ya ce wallazina la yajiduna illa juhdahum. Ashe wanda suka je suka komo, wani ya kawo sadaka, sadakan da ya kawo bai wuce kofi ɗaya ba fa na dabino. Dabino ya kawo kofi ɗaya zai ba manzon Allah, shi Allah ya sauko da aya ya yaba sadakan da ya cikin kofi guda. Wa'an ya kawo kuɗi, kuɗi mai yawa, manzo Allah za shi Tabuk. She Abdurrahman bin Auf ya kawo 4000 dinar. 4000 dinar nan kullum muna lissafin dinar, yana da yawa ƙwarai, ina jin ya yanka za shi kusan biliyon kenan. Ya zo ya ce da Annabi Muhammad gashi. Munafukai na cikin masallaci. Abubakar ya shiga ya kawo arzikinsa duk baki da suna kallo. Umar ya je ya raba biyu ya kawo. Ali ibn Abi Talib ya kawo. Da kowa ya kawo, shi suka ce kai, dama an muna bayanin masu riya wanda suke yi don a gani, yanzu muka gansu yau. Haba, haba, ka kawo 4000 don manzo Allah ya yabe ka. Abubakar, in ba don a sani ba, in ba don yi don a sani ba, yanzu ka kawo kudinka duka, kuma da aka ce maka wa ka bar mu, ashe ka ce wai Allah da manzon Allah. Ai an ce ma wurin sabila a ba wani, a bayar kuma a bar wani gida. Haba, haba Abubakar, wanga nuna kai kenan. Shi kenan Malam Abdurrahman bin Auf ya kawo, suka ce to wanga duka mun san su, wanda suke nuna wai su ne, suna son su yi don a ce su ne. Suka ta aibata wanda suka ba da kuɗi masu yawa. Bayan da aka gama wannan, shega kuma masu ƙananan sabila sun shigo, masu ƙananan sadakoki. Da wani dai zo gaban Annabi Muhammad, she zo da sadaka cikin kofi, kofi haka, dabino ne cikin kofi guda. Ya zo ya ajiye, manzo Allah ce wanga fa? Ya ce wallahi na yi yawo don ban so a yi wanga yaki, ni ban ba da wani abu ba. Na saka kwarya, na saka ludde, na buga, na buga, manzo Allah ban samu komai she wanga dabino. Don Allah a kara cikin abincin da mujahidai na su ci. Yanzu wanda ya ba da kuɗi da yawa, ka mai ka samu wani hali ka aibata shi da shigo. To yanzu wanda ya kawo kaɗan fa? To zan gaya muku yadda munafuki yake. Shi yana rawa ta kowane irin kidi aka yi rawan shi. Ba kidin da bai iya yi rawan shi. Wallahi munafuki, ba kidin da munafuki bai iya yi rawan shi. Shi yasa da wa'anga suka kawo kuma sadaka kankanin, she wa'ansu cikin munafukan suka ce kai, don Allah kai baka da shi, Allah bai baka ba. Ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Amma she ga shi nan ka kawo don Allah za a je yaki, sojoji wurin 30,000, she ka kawo dabino kofi guda. Ba ka kawo don a ba mutane ba ne, ka kawo ne don manzon Allah ya san kai talaka ne, in kuɗi ya zo ya san inda kake. Kai munafiki, a gaida kai. Na ga muku ba rawan da munafiki bai yi, kowane rawa ya iya yi. Shi sa an kaga mutum ana magana, in an yi magana ya ce kaza, an yi ce kaza, in aka yi wani ce wallahi wanga dai ni ban sa da zan faɗi ba, to akwai siffa mai kyau. Amma wanda komi, komi, ku ta shakka, ka fara shakkan shi, kai shakka irin wannan mutane. To shine Allah ke nuna, Allah ya ce waɗanda suka bayar da yawa sun aibata su, wanda suka bayar kadan ma sun aibata su. Kai kuma manzo Allah, in utu minha radu, in ka ba su wannan ranan nan sun yabe ka tun da safe har dare. Eh, Allah Muhammadu, ai mun gaya muku, ba wai muna kin shi ba ne, muna son yayi abin ne yayi daidai, ba kiyayya ba ne. Wallahi ba kiyayya, muna so a gyara ne. Siffofin munafukai kenan. She yayi munafunci, in munafunci shi nan bai sa abu ya faɗi ba, in abu yake she ce wallahi ba muna kiyayya ba ne, muna so a gyara ne. Ai muna son ya gyara ne, amma masoyinmu ne, masoyinmu ne, su ta yabo, su ta yabo. Kaga an ba su kenan. Da gari ya waye, an kawo sadakan kuma, she aka juya wani huska aka ba wani. To ka gani, She ka ji, eh, Muhammadu, ai kuɗin nan ya saka gidan shi ne, bargon nan da baka kaga akwai wani bargo kuntu blanket. Ya ce da aka gama yaki baka ga wani blanket ba? She ya ce eh, na gani. To don Allah lokacin da ake rabon nan kaga blanket nan? Ya ce ban gani ba. Ya ce ba kowa ya sata, manzo Allah ya sata. Manzo Allah ya kaza. Ya ce su manzo Allah in lokacin yaki ya kai, she a tura yaran mutane, in abinci ya zo she su zo su baje cikukunansu, wai she su manzo Allah su buɗe tumbi suna cin abinci. Duka mu yi bayani su cikin Suratul Tauba. Shi yasa bayan Allah, in muna wanga karatun nan, kaga wanda abin ya sauko kansu sun tafi ko?
Na'am.
Yanzu wanga ayoyin da wa yake? Da mu yake. Shi yasa na gama ka da Allah, na gama ka da Allah, na gama ku da Allah. Mun zo muna bayani, shi kaga abin yayi kama da kai. Ba ni zan baka haushi ko kai haushi da ni ka je kana maganganu ba. In ka ga ka gyara, ka gyara. In ka ji haushi to da Qur'ani kake, ba da ni kake ba. Don wanga ba barbaranci nake ba, ko ba maganar Sheikh Tawfik na je na aro nake yi ba. Kalamullah wa kalamu rasuli. Shi yasa ni kuma gaskiya in zan shiga ina tonewa sosai, na buga misali sosai har ya maka kaman kai anya ba da ni ba ne. To shi yasa ina roƙon Ubangiji, wani ma ina fari da kaina nake, amma kai baka sani ba.
Tabbas.
Da kaina nake, amma kai baka sani. Ko ban ga maka da kaina nake, ko ban ga maka maganar da na taba yi da kaina nake. Mun gane, amma na san da kaina nake. Tunda ina yi ya shafe ni, kai ma ya shafe ka. Akwai ran da zai shafe ni ni kaɗai. Mun gane, akwai ran da zai shafe mu mu duka. Akwai ran da zai shafi waɗansu, akwai ran da kai kanka da ka ce ka ce wanga ba kowa ba ne, ni ne. Akwai ran da ranan da za mu yi mu duka bai shafa mu, zai shafi wani ne ga nisa. Wanga shi ake ce ma ijazul Qur'an. Qur'ani ya gagara, yana bin kowa. Shi yasa ita Suratul Tauban gama an ce mata daga cikin sunanta al-buhuth, bi ma'ana bahathat an asraril munafiqin. Ta yi bincike, sura ce mai bincike. Sai aka tambaya wani bincike, an ka ce ba suran da ta cikin kwanciyar hankali ta yi bayanin munafukai, ta caccake su, ta caccake su, ta caccake su, ta fito da su kamar da rana ana kallon su kamar Suratul Tauba. Don ana bayanin nan, sahabi na iya in ana bayani, ana bayani mashaga wani ya juya yana haka. Don wanga abin da aka yi Allah ya faɗi ga ba wanda ya yi shi she kai. Sa'an nan akwai wanda kuma an manzala na karatu, an manzala na karatu ko ayoyi na saukowa, ana ayoyi na sauka, she kaga wani ya taba wani fita, wannan ya taba wani ya fita. Shi Allah ya ce wa'annan kuma suna daga cikin wa'anda she ta ce wani yana tambayan dan uwan shi, wa idza nazala suratu ko wa idza ma unzilat suratun nazara ba'dhum Ila ba'd hal yarakum min ahadin thumma insarafu sarafa Allahu qulubahum.
ila ba'd.
Ana saukar da ayan, she wanga ya taba ya ce ya duba bayana wannan kallo na. Su ba Allah ya ce cikin Suratul Munafiqun, yahsabuna kulla sayhatin alaihim. Shi munafiki in ana bayani shi yana ganin magana da kowane magana ne sai ce da ni yake. Shi yasa da ya fita shi ya ce ka gani ko maganar da manzo Allah yin ba da kowa ba ne, da ni yake. Ya da zo ana karatu kuma ana personal attack, kuma kaga ba kira sunan shi mu. Shi yasa bayan Allah in suran tana sauka sai Allah ce daga cikin munafukan na idza ma unzilat sura, idan wata sura ko aya ta sauko, nazara ba'dhum ila ba'd, ana karatu kowa ya concentrate kan manzon Allah, amma she kaga su suna kallon juna, don kowane munafiki zamanin manzon Allah ya san dan wanshi munafiki. Suna gamuwa base inda suke gamuwa, duk abin da aka yi wannan ranar su zauna su caccaki wannan abin. Shi sa kai da ana da'awa kuna da inda kuke zama kuna caccakan wannan abin nan, suran ka kenan Suratul Tauba. Shi yasa in ana wannan karatun nan nazara ba'dhum ila ba'd, shi kaga sashen su na kallon sashi. Kaji yadda Allah ya siffata wo, kaga magana ka, kaga ina magana ba magana na ba ne, magana Allah ne. Shi Allah ce suna gaya ma junan su hal yarakum min ahadin, shin wani na kallon ku, wani na ganin ku? Don ana bayani na kaga kowa na kallon manzo Allah, Amma shi ya taba danwan shi, ya duba wani na kallo na, ce ba wanda ke gani na, she ce ni ma duba min bayana, she shi ma ya duba baya, ba wanda ke kallon ka, to mufta mufta mufta, to shaf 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 shaf, thumma saraf, thumma saraf. Ayan gan baka gane ba, je ƙarshen Suratul Tauba, last turan nan, je ka duba yana wurin. Wallahi yanda na bayanin ga wani bi ma bai bayanin da kyau ban ka samu wani gwani wanda ya fahimci Qur'ani ya maka bayani haka ce kai ashe Anas bai faɗi da kyau ba. Duba Qur'anin ga ya sauko don mu ne. Shi yasa ya kamata yayi bayani ka ji shi sosai, kamar an maka aluran tetanus ko an maka aluran kuni, don kuni ya fi tetanus zafi. Shi yasa bayan Allah akwai magana, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'a. Ina jin magana kaɗan kenan da zan yi kan Suratu Tauba, sannan mu shiga cikin ita wanga suran gaba ɗaya. Bayan Malam Musa, mai Allah ce?
براءة من الله ورسوله.
Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fara da bara'atun min Allah wa rasuli. Bara'atun min Allah wa rasuli. Wayansu malama sun ce bara'atun min Allah wa rasuli, ita bara'an nan mubtada ne, amma ka'ida mubtada mafiya ba fara da ita da nakira. Sai wayansu suka ce a in dai ta zo nakira kuma tana da siffa, bi ma'ana bara'atun ka'inatun min Allah, to lokaci ana ya fara ta da wato ana ya fara da ta da wato nakira. Amma in dai za mu je kan ka'ida shahararra wanda aka sani, to ita bara'atun nan ita nan khabar ne limubtada'in mahzufin taqdiruhu hadhihi bara'atun min Allah wa rasulihi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bara'atun min Allah wa rasuli, ai barranta, cikakken barranta, barranta kama Allah da muka yi irabi na hazihi, domin ne wani ya ce ya ake ta irabi, shi ma ya manan shi da Sheikh Tawfik na yawan yi ƙwarai, sannan mu yi tafsiri, shai da yawa na bacewa, shi ya zo yana ragewa, yana rage shi, domin ana irabi na shauni ta kwana, shi bai fahimtar Larabci, mun gane, shi ta kwana, shi ya fi so inda za a ce kala ya ce, zahaba ya tafi, kada ya zauna. Amma madi, fi'il madi, mansubun, marfu'un, majrurun, idafa, munada, Allah wani irin shai wani mutane ke nake kira sunansu, ba mutane ba ne, ka'idodi ne. Hazihi bara'a, Allah na gaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na sauko maka da sura, suran kuma ta sauko bara'a. Maluma suka ce ga ta nan bara'a ba fara ita da Bismillahir rahmanir rahim ba. Sai aka tambaye Ali bin Abi Talib, ya Ali, ya kai Ali, ya kowane sura da Jibril ke saukowa da shi mun ga ga bismillah, amma bara'a bata zo da bismillah? Sai Ali bin Abi Talib ya ce Bismillahir rahmanir rahim. In ka ji an ce bismillah da sunan Allah ar-Rahman mai rahama, Ubangiji mai rahama, mai baiwa, mai gamemmen baiwa. Domin in Rahman da Rahim ya zo, to Rahmanin nan gamemmen baiwa ne, Rahimin kuma keɓaɓɓen jin kai gobe kiyama. To in ka lura da Bismillahir rahmanir rahim, kamar akwai wani abu mai laushi ciki ko akwai aminci ciki, domin Rahman akwai aminci, Rahim akwai aminci. Shi ya ce Bismillahir rahmanin nan ar-rahim na akwai security ciki. Suratu Tauba ta sauko ne ta zudda duk wani alkawari da aka yi, ba ta zo da wani sassauci ba, ta zo ne ba wani jin kan kowa, ta zo ne duk wani aminci da kenan a tube ta. Shi Allah ya ce a fidda mata Bismillahir rahmanir rahim kawai a ajiye kawai. Ita wanga magana maluman tafsiri da yawa sun ce wanga shine mafi ingancin magana. Akwai waɗanda suka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kowace tura ta zo shi ce a saka ta nan a mata kaza, wanga a saka ta nan a mata kaza, amma ita bara'a manzo Allah bai nuna yadda za yi da ita ba, she barta haka nan. Shi yasa wa'ansu ma daga cikin maluman tafsiri da qurra sun gama bara'a da Anfal. Domin in ka lura, in kun lura ƙwarai, kun ga lamarin Anfal gaba ɗaya, bayani da ke cikin Anfal yayi kama da bayani da ke cikin Suratu Tauba. She aka gama su. In an gama Anfal da Tauba, watan sun kasance daga cikin surori masu tsawon ayoyi. She wa'insu maluma suka ce suna game ne, wa'insu maluma suka ce a ba su nan game, amma dai ba masa Bismillahir rahmanir rahim ba. Abin da ya fi inganci bayan Allah shine suran ta sauko ba da Bismillahir rahmanir rahim.
Wanda Ali bin Abi Talib ya tabbatar cewa suro ita Bismillahir Rahmanir Rahim fiha aman, akwai aminci a cikinta. Suratu Bara'a kuma ba ta zo da batun aminci ba ne, shi yasa Bismillahir Rahmanir Rahim bai taso ba. Allah kuma yaf'alu ma yasha, yana aikata abin da ya ga dama. Suran da ya ga dama ya sa mata bismillah, wanda ya ga dama ka sa mata bismillah. Wayansu kuma ciki akwai wayansu gwanaye sosai, su suka ce ba, su suka ce kuma wai bismillahin tanna yana nan. Shi aka tambaye su ina yake, suka ce yana cikin suratu Annamlu ko?
Na'am.
Inda Annabi Sulaimana ya aika sako zuwa ga Bilkis. Bilkis ta ce, ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Sai suka ce sai san kana neman bismillahin Bara'a yana wurin. Allahu ta'ala a'lamu. Shi sabai Allah ita kenan. Wanga kamar da na muku bayani, bara'atun min Allah wa rasuli, dalilin saukan ita wanga sura shine da manzo Allah ya shirya za shi Tabuk. Annabi Muhammad ya fara shirye-shirye za shi Tabuk. Manzo Allah ya yi ilani, ya yi bayani za ni Tabuk. She munafukai da ke tare da manzon Allah, gabanin manzo Allah kuma ya fita ya je Tabuk, Larabawa gaba ɗaya, Jaziratul Arab gaba ɗaya, duk wanda ake ce ma Balarabe ko kuma da Farisawa, shakkan manzo Allah na cikin zuciyarsu. Allah ya bashi ƙarfi, ya yi ƙarfi sosai, har ana shakka, ba shakkan wasa ba. Manzo Allah ya take kowa, ya je Khaibar ya gama da wayannan, ya je Bani Mustaliq ya gama, ya buga nan, ya buga nan, ya buga kowa, ya taka kowa. Manzo Allah ya yi ƙarfi. Manzo Allah ya ce to yanzu zan je Tabuk, yanzu ba Larabawa zan yaki ba, zan yaki Rumawa. She munafukai suka fara yada, suka ce to dama muna jiran downfall manzon Allah, to lokaci ya kai. Turawa, Romans, they are the powerful force in the world. Wannan lokacin na Roman, abin da yasa suka tabbatar manzo Allah bai karewa lafiya, abin da yasa suka tabbatar manzo Allah bai karewa lafiya, zan ba ku misali don ku gane. Kamar yanzu haka ne Togo, Togo, Togo. She muka fara jin news, labari, Togo na shirye-shirye, plane na tashi yana sauka, yana zuwa yana komowa, sojoji na gwaji. She muna tambaya, ya muka ga idon Togo yayi ja? She aka ce ai sun ce gobe gobe da safe za su kai ma America hari. Kaga ya baku dariya. Kaga ya baku dariya. Wani ya ce, to, ya za a yi Togo ya kai ma America hari? She wani ya ce ai ba America ba, sun ce da sun gama da America she su bi Russia, su gama da China. Kaga abin ya baku dariya. To wannan lokacin nan she suka auna da manzon Allah irin wanga awo. Kamar manzon Allah wani ƙarfi kake da shi har kana son ka je ka yaki Rumawa? Shi yasa Rumawan jiyan nan matsayinsu, matsayin Rumawa da Farisawa, kamar matsayin Russia da America ne yanzu. Shi yasa Allah ce alif lam mim, sai ce me? Gulibatir Rum. Duba, in ka ji labarin Romawa na zuwa garinka, akwai wanda suke fitowa da yaransu da dukiyarsu da komi su ajiye. In Romans suka zo, sai su ce ba mu son yaki, ku kwashi komi. Sannan ana iya Romans fa, kai za ka kawo matanka da yaranka ka ajiye, su kwana da wanda da su kwana, su doki wanda da su ɗauki. Suna da ƙarfi sosai, su ne masters of the world wannan time nan. Shi yasa da manzo Allah ya ce za shi yake su, she munafukai suka ce ya kare nashi, ya kare nashi. She suna aika wasika suna gaya ma mushrikai kama alkawalin da ya muku nan, ya je Tabuka, kan ya komo an gama da shi, bai komowa, kowa ya warware alkawalin. She manzo Allah ya samu labari. Allah subhanahu wataala, dama Allah ke bashi labari. In an tambaye manzo Allah ya gaya maka, ya ce akhbarani rabbi azza wa jal, duk abin da ni nike ji Allah ke gaya min. Shi yasa ire-iren wanga maganganun nan, yarjifuna al-arajif, suna aika wannan labaran nan. Sannan al-munafiqun, al-mushrikun wal kafirun yanquduna uhudahum. Munafikai na aika maganganu, mushrikai kuma na warware alkawurransu baki ɗaya. Sai Allah ya ce to ba damuwa, yanzu gabanin su su warware alkawarin nan, Ni Allah na warware. Mutum ne ka samu labari kai alkawari da shi yana so ya tayar. She ka bi shi ka ce, malam, na samu labari alkawarin nan kana son ka tayar. Ya ce wallahi. Ya ce to na zo gaya maka ni na tun warware ma kan zo. Koma mutum ne ka samu labari wai zai biyo ka da fada. Kan ya tashi asuba ya iske ka kana trotting gaban gidan shi, lafiya? Ya ce ina ji wai wai kana zuwa. Shi ne ce in zan jira ka ka zo ka bata lokaci, gani na zo. Ka san yana kai kanka malam ko samurarre ne ka ji tsoro. Domin in ka ga makafo ya ce mu jefa dutse, ya taka wani. Sai Allah ya ce gabanin su su warware alkawarin nan, hazihi bara'atun min Allah wa rasuli. Wanga ga ta nan bara'a. In an ce bara'an nan bi ma'ana al-bu'du an shay wa qat'il asbab bainaka wa bainahu. Al-bu'du an shay, al-bu'du an shay, ka nisanta game da barin wani abu, wa qat'il asbab bainaka wa bainahu, duk wani alaka da ke tsakanin kai da mai shi ka yanke. Ma'anan bara'a kenan. Wai su malama suka ce al-bara'a ai bi ma'ana at-taba'ud wa tafassi mimma yukrahu anhu. At-taba'ud, ka nisanta sam da duk wani abin da kake ki, sai ka ji kai malam duba ina son gaya maka, ni da kai ba ni ba ka, ni da kai ya kare, duk abin da ka sani yana tsakani ni da kai na warware. Barin gaya maka, duk wani alakan da ka sani mun yi ko shekara 30 ne, yau ni na warware shi. Duk wani abin da ke tsakanin mu na sallama ya kare. Kai ma ina gaya maka ne na sallama, kai ma ka sallama. To ma'anan bara'a kenan, ka barranta da shi, ba ruwana, kai ma ba ruwanka da ni, ba ruwanmu da junanmu baki ɗaya. Malam, in wani ya ce maka ba ruwan shi da kai ko ya barranta game da kai, kai ka jira ne. To shi Allah ya ce da Annabi Muhammad, bara'atun min Allah wa rasuli, ai ga barranta, cikakken barranta, min Allah, daga Allah, wa rasulihi, da kai kuma Annabi Muhammad. Zuwa gaba.
إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Ila alladhina ahadtum min almushrikin. Wanga barrantan ga da ni Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala na aiko zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila alladhina ahadtum min almushrikin, zuwa ga waɗanda kuka kulla alkawarin yarjejeniya da su daga cikin mushrikai. Duk wani yarjejeniya da ka kulla da mushrikai to an warware. Duk wani alkawari da ka sani na zaman lafiya tsakaninka da mushrikai, domin sun fara shawara su su warware alkawarin, sun fara shawara su fito maka inda baka zata ba. Kan aka ni Allah ina gaya maka, da ni da kai mun barranta da duk wani alkawari da kuka yi da mushrikai. Na'am.
فسيحوا في الأرض أربعة أشهر.
Maluma sun ce ila alladhina ahadtum min almushrikin, alkhitabu ma'a ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ila alladhina ahadtum min almushrikin, zuwa ga waɗanda kuka kulla alkawarin yarjejeniya daga cikin mushrikai. To bayan Allah, yarjejeniyar na waye kulla? Manzo Allah kurin ya kulla. Amma da Allah zai bayani, sai yayi bayani da sahabbai a gane cewa in kuna tafiya da shugaba, in ya kulla wani alkawari ba shi kamar ne, ku duka baki dai. In ana tafiya addinin musulunci, in ana tafiya addinin musulunci, daula islamiyya, wani shugabanci na tafiya addinin musulunci, in shugaban ku ya je sign wani treaty ko ya je kulla wani alkawari, kaga shi kadai sign ko shi yayi bayani ko, amma ya shafi ku duka baki ɗaya. Shi yasa in ana tafiya, tafiya ya tafiya, kace ai shi yayi ba mu ciki, kai munafiki ne. Duba, in yana da daɗi ka saya wurin, in ba daɗi ko me ka saya wurin, ana saye duk yanda ya kamata ana wurin. Amma kaka bari she wuri yayi wuri, bala'i ya sauko, jarabta ya sauko, she kaga ai muna faɗi bai ji, ai muna faɗi kai Muhammadu kunnin shi na da ƙarfi, ana gaya mai bai ji. Abdullahi Ubay bin Salul ya ce ina ba shi shawara bai ji, kaman kai Ubay bin Salul kana ba manzala shawara. Yana gaya da mutane wanda manzala na ɗaukan maganan shi ne, ai da wahala mutuwa ni, da wani bai mutu ba, da wani bai kaza ba, wai shi. Shi yasa akwai wanda ma tafiya addini musulunci suna gani in dai ba yi shawara da su ba, ko me za yi kuskure ne. Suna jijji da kansu, kuma ba don komai ba, don ya sa fulla mai kyau, ya sa riga mai kyau, shikenan ko me za a yi sheshi. In dai ba shi ba ne, mun gani, mun gani, mun ga yadda za a kare.
Sha Allah ce ka gaya musu lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mun kai wurin cikin suran gano yake. Shi yasa Ubangiji Allah ce bara'atun min Allah. Wannan bara'a ai hazihi bara'atun min Allah. Bari Allahu wa rasuluhu min i'ta'ihim al-uhud wal wafa. Duk wani alkawari da aka kulla da su Allah ya barranta. Wani malam Bahaushe ya ce a ka ce musu ba ruwan Allah da kai Annabi Muhammad da duk wani alkawari da aka yi, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, duk an warware. Na'am.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر.
Allahu akbar. Kaga lamarin musulunci na da ban mamaki. She ya ce musu fasi'u sa'a siya'atan wa suyuhan. Fasi'u shine ku yi kai kawo, domin kaga lokacin da aka warware wannan alkawarin nan, ya maka kaman tun da warware gobe gobe na an kai hari ko Allah ya ce da manzo Allah ba haka za ka yi ba. Gaya musu ka warware alkawari, amma si'u fil ardi, fasi'u fil ardi. Asiya'a shine kai kai kawo, ka je ka komo cikin kwanciyar hankali, ka yi yawo, ka zo, shi muke kira daga to. In an tambaye ka na za ka she ka ji za ni to, ka je Kintampo, ka je Bolga, ka je nan ka sai abinci, ka je nan ka yi kalle kalle, ka je nan ka yi kasuwanci, ka je nan ka yi ziyara. To ne daban-daban, shi ka ji na yi to ne, da na kai nan ma na yi ziyara, da na kai nan na je na duba waterfalls nan, da na kai na je kaza, nan ma na je na ga. To wannan ana kiransa asiyaha. Insha Allah ce fasi'u fil ardi. Wannan abin da kuka saba yi don zaman lafiya kuna kai kawon nan, ku ci gaba da yi. Duk da ni Allah na barranta, na warware alkawari ni da manzona, amma ku ci gaba da yi har yaushe?
4 أشهر.
Allah ce fasi'u fil ard, ku kai kawo a doron kasa, amma ni Allah na ba ku wata 4. Na ba ku nawa? Wata 4. Bayan wata hudun nan ba wani alkawari ya kare. Fasi'u fil ardi 4 ashhur. Ku yi kai kawo a doron kasa, ku tafi, ku komo, ku yi shagalinku, ku yi abin da za ku yi, muqbilin, mudbirin, aminin, ghayr khaifina ahadan min almuslimin, lakin 4 ashhur. Ku je ku komo, amintattu, ba ta ba ku sam, ba ku tsoron komi sam, amma ni Allah na ba ku wata ɗaya hudu. Manzo Allah ka gaya musu 4 ashhur. Na'am.
واعلموا.
Amma ku sani, domin kaga anya don an ba su wata hudun nan, cikin wata hudun nan she su yi aika aika, su yi ta'asa, domin wani in ya san kaman an bani lokaci kaza zuwa lokaci kaza, to ya yi barna, ya yi barna. Kaman dan iskan ga Allah ya ƙara dai masa albarka, Trump, kaga da aka ci shi election tun daga 7 November, she aka ce bai sauka she January 20, she sa ga November, ga December, ga January, wata ukun nan she ce to America na yi maganin ku sannan sauka. Ba shegantakan wasa yayi ba. Abin da yayi ma America tun 1814 ba taba yi ba, she kuma shekaran shi. Tun 1814, 1814 da England suka tako suka shiga cikin Washington, suka zo suka yi aika-aika daga Washington. America suka ce to abin da aka muna ga ba kara muna, suka sa security, kowa bai iya ya musu ba. A shigo cikin wato Congress abin gan sunna ko Capitol Hill nan, ba taba shiga aka musu diba albarka ba. Su yi maganin abin tun daga 1814 ba yi ba sam, she 2021 cikin January 6 Trump ya musu. Abin da sa na kawo muku ga misali, ana iya mutum in ka ba kai da shi kuka warware wani alkawari, amma ka ba shi lokaci, na baka cikin lokaci kaza zuwa lokaci kaza, azzalimi, mara amana, mayaudari, ko kwana ɗaya ka ba shi sokaci, she ya cuce ka ciki, she ya yi wani abu ciki, tunda ya san kama abin ya kare kenan ko ai da ya san yana da lokaci. She yanzu aka ce mai wata 4 ne, ya ce to cikin wata hudun ga na yi aika aika. Sha Allah ce to ina son ku sani, ina son ku sani, in kuna da wani aika aika da za ku yi, in kuna da wani barna da za ku yi, ku sani da Allah ake.
أنكم غير معجز الله.
Wallahi gaba ɗayan ku ba wanda zai iya sere ma Allah, ba wanda zai fice ma Allah. Ko me za ku yi, ba wanda ya gagari Allah cikin ku. Mun ba ku wata 4, kowa ya yi ma kansa shawara cikin wata hudun nan. Amma in kai shawaran banza, i'lamu annakum ghayra mu'jizillah. Ku sani wallahi ba ku gagari Allah ba. Abinda Allah ya muku daga Badar, aka muku daga Khaibar, An ka muku daga Hunain, aka muku daga wuri kazan nan, har yanzu Allah nan shi kenan zai muku wannan abin. Ba wani mushriki, Allah ce a gaya da kowane mushriki, kowane irin shegantakanka baka gagaran Allah, baka gagaran Allah. To wanga abin shi ke bar musulmai suke samun ƙarfi, wanga abin shi ke bar hankalinmu ya kwanta. In dai mutum mushriki ne, wallahi ba abin da zai yi maka. Abin da zai maka nan na wani jarabta ya shafe ka, wani lokaci a buga ka, wani kanka ya fashe, ko a wani kawo muku hari, wannan nan Ubangiji Allah ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Wani wuri Allah ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. In ana tafiya dole an bari kafiri ya taba ka, kai ma ka iya ka taba shi. Mun gane, ya taba ka wani lokaci, kai ma ka iya ka taba shi. Amma wannan rinjayi da suke samu kan musulmai ba shi ke nuna Allah ba shi tare da musulmai ba. Ana bar wannan abin ma ya zo ne don a ga cikin mu wa zai sabbata, wa ke tabbata. Domin jarabtar ne ya zo, ko da yaushe jarabta ya zo, Allah na tora asirin wani. Kana nan cikin rayuwanka da mutum, shi wani jarabta ya sauko maka. Wani malamin mu ya taba wani rashin lafiya, malam da ya warke shi ya ce, ah, wallahi yanzu na san yadda duniya yake. Ashe yana kwance bai da lafiyar nan, akwai wanda suke fira mutuwan shi. Kuma shi da su ke kai kawo. Kowa don kuma don matsayin da Allah ya bashi, ya mutu a occupy. Shi yasa irin wannan abin nan Allah na kawo shi ne ya tona asirin wanda da kuke tunanin masoyanku ne. Shi Allah ce ba masoyanku ba ne. To shine Ubangiji Allah ce wa alamu, ina son ku sani baki ɗaya, annakum ghairu mu'jizillah, ay ghairu fa'itin wala sabiqin. Ba ku iya ku gagari Allah, ba ku iya ku fice ma Allah, ba ku iya ku tsere ma Allah subhanahu wataala. Sannan me?
وأن الله مخزي الكافرين.
Wallahi in ku yi wani abu kuma ku sani shi Ubangiji Allah mukhzil kafirin, ay mudhilluhum bil qatl wal azab. Ubangiji Allah mukhzil kafirin, in kafirai bayan sun warware alkawari ko kuma an warware alkawari, aka ba su dama cikin lokaci wata 4 su yi shawara, sai suka yi wani abu, Allah ya ce wallahi zan tozartar da ku, in ci mutuncinku, in bar a kashe ku nan duniya, kiyaman sa ku wutan jahannama. Shine mukhzil kafirin. Na'am.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. فإن تبتم فهو خير لكم.
To.
وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجزي الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
وأذان من الله ورسوله.
Adhan ay bi ma'ana i'lam li kulli nas. Wa adhan, domin adhanin nan shi ma'anarsa ne i'lam, ya fito daga cikin adhan ne. Adhanin nan kuma malama suka ce in ka je nisa sosai zaka ga yana da alaka da kalmar mai udhun, bi ma'ana wa adhanun minan nas ay awqi'uhu fi udhunihim, ko kuma awqi'uhu fi udhunihim. Kai shela, adhanun min Allah, min Allah, adhanun ne min Min Allah, shela ne, shela.
من الله.
Domin kaga an ce azan, ana shela ne. In lokacin sallah ya kai, sha ce maka je ka yi azan, bi ma'ana je ka aika sako. Wani sako? Sakon kiran sallah. Don me? A gaya da mutane sallah ya kai. Shi yasa azanin nan bi ma'ana i'lam ne. Daga wa? Daga Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, li kulli nasi, ga dukkan mutane baki ɗaya. I'lam, ka gaya ma mutane, ka sanar da mutane, ka bar ya shiga cikin kunnuwan mutane. Daga wa? Daga Allah.
ورسوله.
Da manzonsa. Na'am.
إلى الناس يوم الحج الأكبر.
Wanga saƙon bara'an ga kuma Allah ya nuna lokacin da za a aika saƙon. Ka san bara'a ta zo da zafi. Allah ce sako na aiko, amma ga ranar da ko nake son a aika wannan saƙon. Ranar da za a aika saƙon nan, a aika shi zuwa ga mutane gaba ɗaya. Allah bai ce zuwa ga musulmai ba, domin ranar da za a aika saƙon nan akwai mushrikai, akwai musulmai. Domin a jiya, barin gaya muku, a jiya in za a yi aikin haji ba musulmai kurun ke aikin haji ba. Musulmai na zuwa aikin haji, kafirai kuma na zuwa aikin haji. Musulmai na labbaik Allahumma labbaik, Labbaik la sharika laka labbaik. In sun saya wurin, kafirai kuma na cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malaka. Kaga wannan shirka ne, dabara za yi ma Allah. Wannan sun kore kowa, banda Allah ba kowa. Shi wannan suka ce eh, banda Allah ba kowa, amma kuma akwai wani abokinka, abokinka ne, la sharika lak, Allah baka da aboki, baka da wani abokin tarayya cikin aikin ga, shi wani aboki guda, abokinka ne, tamlikuhu, kuma kana mallakansa, wa ma malaka, da abin da shi ma ya mallaki. A wannan shirka ne. Shi yasa ranar da za a aika wannan saƙon nan, ranar aiki haji. Kuma wannan saƙon nan ana sa in mutane sun taru a aika wannan saƙon. Amma ka ji ban mamaki, she manzan Allah ya kiyaje wannan shekaran nan, wannan shekara na taran nan manzan Allah ya ki zuwa. Me yasa manzan Allah ya ki zuwa? Da manzan Allah za shi ya je ya karanta da mutane wannan saƙon nan yawmul hajjil akbar, amma manzan Allah ya ki zuwa. Dalilin ne yasa manzan Allah ya ki zuwa, ya ki zuwa ne domin manzan Allah in ya tafi ya ga abin da bai son ya gani. Domin mushrikai sun da su zo aikin haji, ya tufuna ura ko araya, suna tawafi ne sirara, mata sirara, maza sirara, amma mushrikai. Dalilin siraran kuma shine wai bai yiwa rigan da ka sabi Allah da shi, ko rigan da karuwa kabar ta yi karuwanci ta kawo kuɗi ka sai rigan, ko ka doki rigan ka yi wani zalunci, ko ka yi wani abu da shi, ka kuma zo gindin Ka'aba kana tawafi da shi. Wanga mentality mushrikai kenan o. Kai mamaki fa, kaga Allahu akbar. Mushriki ya ki yadda ya ɗauki riga. Duba, in da su yi tawafi suna iya sun zo da ya duba rawanin da ya sashe ce kai rawanin gafa wani kuɗin riba na ci rawanin ga da shi, rawanin ga da kuɗin riba na sai shi, she fite ya aji, domin ya san kuɗin riba cuwa-cuwa ne, ya sani tun ma ba haramta riba sun san cuwa-cuwa ne. In ya fite rawanin, babban rigan da ke jikinsa, she ce eh, babban rigan ga kuma akwai su karuwai shida da na bar suke karuwanci suna kawo kuɗi, da shi na sai rigan, yanzu zan doki kuɗin karuwai in sai riga, rigan kuma in zo ina sai gaba Allah ina labbaik, ai na rena Allah. She fite rigan, she fite. Ana iya bayan ya fitar ya kare, she saura feto. Kun san feto ko? Feton na Asanti ne ko Hausa ne? Asanti ne. Malai sa ka bai san feto ba ke. Feton nan shine irin boxers nan. Eh, feto kenan. Ya Hausa kuke kiran shi? Eh, ɗan kambai. Ikon Allah. Kuma kun san ɗan kambai? Su ma su sani. To, supporter da boxers. Ai kowa ya sani ko? To mu je da karatu. To yana iya tube kayan shi wannan kurin ya saura. Ka ji ban mamaki, mushriki. Yana iya kuma wannan feton nan, in yana shakka kuɗin halali ne ko kuɗin haramun ne, she ce tun nan na shakka barin cirin ajiye gefe. She cire ajiye gefe ba komiyo, she saura golayen shi. Jikin shi ba komi, she golaye. She haka. Yana labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik, illa sharikan huwa laka. Kaga dan muku wani magana kaɗan nan. Kaga mushriki kenan. Yana shakkan waɗansu kudaden ya ki yadda ya je gaban Allah da su. Amma yanzu Ahlus sunna ya gama wanga duka baki da yake. Hankali sa kwance. Hankali kwance. Hankali kwance. Kai, duba mushrikan jiya irin tunanin da suka yi. Yanzu wani musulmi ke irin wanga tunani? Wani Ahlus sunna ke tunani zai fito da riga yana shakkar rigan, ko wani abincin da zai sa bakin yaran shi? Na gaya ma wa'yansu da suke cece, malam, wallahi kuɗin nan Nigeria ne muke karɓa. Na ce abin da nake son ka gane ne, ka tabbatar abincin da ka sa bakin yaronka halali ne ko haramun ne. Wallahi kun ga yaran da muke renon ga, in baka sa musu halali ko in baka sa musu halali bakin su ba, ka ciyar da su haramu, wata rana su za su kashe ka. Su za su kashe ka. Imam Bukhari, ana tambayar Imam Bukhari, ya haddanka ke da ƙarfi sosai? Domin Imam Bukhari ko me ya gani hadda yake, yana hadda, ya hadda, ya hadda, ya hadda. Duba ya taba zuwa wa'ansu za su jarraba shi, sai suka shirya mai wa'ansu maganganu da aka juya. Isnadi ne gashi nan nan.
Shi aka jujjuye isnadin a gani ko ya gane ko bai ganewa. Shi yasa isnadi ne, isnadi kowane mutum guda an bashi isnadi 10 ya juya. Shi yasa in ka times 10 by 10 na nawa kenan? 100 kenan ko? Shi yasa wannan ya juya 10, wannan ya juya 10, wannan ya juya 10, wannan ya juya 10, 10, 10, 10, 100 kenan. Da suka kare, shi suka ce to Imamul Bukhari, ka san wanga isnadin? Shi ya ce ban san su ba. A'a, ya ce eh ban san su ba, amma ga yanda na san su. Ya ce kaga isnadin kai 10n nan da kake magana, ka ce kaza kaza kaza, ka ce kaza kaza kaza, ka ce kaza kaza, ya kawo 10n nan, ya ce duka 10n kan nan kuskure ne, ga daidai. Maluma suka ce kuskuren shi da ya haddace kuskuren ya kuma gyara kuskure.
Allahu Akbar.
Eh, ogoro ne sosai wallahi. Shi da kuskuren da suka yi wurin nan, mutane 100 nan, kuskure 100, shi da ya haddace shi ya kawo gyaran kuma ya rusa kuskure. Shi ana tambayin Imam Bukhari, ya haddan ka ke da ƙarfi? Ya ce babana, mana ta gaya min babana ya ce bai taba yadda ya je waje zai koma gida ya kawo haramu ya sa bakina. Ba taba sa baki haramu bakina ba. Amma kai kana tucan wani, kana kawo kana bayar ka suna ci. Shi yasa zai zama zuku ko ya zama bala'i kanka, domin ka ciyar da shi ne. Eh, ka ciyar da shi kuɗin barayi, ka ciyar da shi kuɗin kaza, shi yasa shi ya tashi zama babban jugunu. Allah ya kare mu baki ɗaya. To wannan mu aje shi gefe. Wannan aikin hajjin nan da za su yi, wannan aikin hajjin nan saboda wato sirara da za su zo su yi tawafin nan, she manzo Allah ya ce ma Abubakar, ni ban so in tafi lokacin da wannan tsiraran nan kenan ni ido na ya gani. Shi yasa ina son kai Abubakar ka tafi matsayin jagoran aikin haji wanga shekara. Ya so ka gaya da mutane ga saƙon Allah zuwa ga ilan nasi, zuwa ga mutane baki ɗaya. Bayan ka je ka yi wanga, ka ce musu kaza, ka ce musu kaza. Malama sun ce bayan da manzo Allah ya aiki Abubakar, Abubakar ya kai Zulhulaifa, she bara'a ta sauko. Da bara'a ta sauko, she manzo Allah ya ce ma Ali, Ali bi Abubakar. Shi yasa Abubakar na Zulhulaifa, she ga Ali zuwa. Abubakar kuma da ya ji zuwan Ali da zai ji, she ya ji wato ƙara da kuwan taguwan manzo Allah da ake kiranta al'aduba. Da Abubakar ya ji wannan kuwan wannan dabban nan, she ce kai, she firgita lafiya, ya san ba dabban da ke wanga motsi she manzo, she dabban manzo Allah. She ya fito mala ya rikice yana cewa a naqatu rasulillah, abin hawan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya duba ya ce wa ke kai, aka ce ba manzo Allah ke kai ba, Ali ke kai. Ali kan abin hawan manzo Allah, a shi da abu ya kai ya kawo. Don yanzu misali zan muku misali, muna nan gaba shi muka ga Ustaz ya bullo, muka ga an zo an tara motoci nan, mota polisai suka zo suka saya, national security suka zo suka saya, sannan aka zo sojoji suka zo, polisai suka zo, shi muka ga irin mota bakaken nan, kowa ya san wake zuwa. Wake zuwa? Baba Gajere Akufo-Addo, kowa ya san shi ne. Gaba da shi muka ga Ustaz ya sauko cikin mota.
Allahu Akbar.
Ce a a a a ya kai kanka ka san akwai magana ko? Don Allah kai kanka ka san akwai magana wurin, ko wani abu ya sake cikin rayuwar shi, ko inda ya tafi nan yana zuwa da wani abu, shi yasa aka kare. Shi yasa in dai wanga mutanen duniya kenan, ka hau wani entourage wani a ga darajarka, ina ga wanda ya hau taguwar manzo Allah? A entourage Akufo-Addo ya kai na taguwar manzo Allah ne? Kai dai ce ya kai, munafiki ce ya kai.
Allahu Akbar.
Bai kusa ba, bai kusa ba. Taguwa ne, amma wallahi ta fi ƙarfin duk wani Air Force One.
Sise.
Eh, ko gaba dai malam, gaba dai sai Air Force One ya sauko Accra, shikenan kuna jiran ko Biden ne shoga na sauko ciki.
Allahu Akbar.
Eh, kai na Akufo-Addo, ni ma na Biden.
Sise. Allahu Akbar.
She gashi ma, wai, wai, wai. To kaga wanga magana na dai auna ne, yanzu ran wani munafiki ya bata, ya dame shi. To na auna ne kawai. A bayan Allah, abin da nake son ku gane ne, Abubakar na nan she ya ji kuwan wannan dabban, ya ji muryan wannan dabban nan, she ya ce manzon Allah da ya fito she ga Ali ke kai. Shi yasa Ali Yana haye kan wannan dabban nan kurun na nuna wani daraja na musamman. Shi yasa sahabbai wanda suka taba hawa, shi ka ji kuntu radifan nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani sahabi da ya taba zama wurin, kamar su Mu'az da Al-Fadl da Abbas, manzo Allah ya taba ɗaukan su, da su faɗi hadisi shi su ce ba mun kasance bayan taguwan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wasa ba ne.
Tabbas.
Shi yasa da ya zo, shi Abubakar ya zo sai a gaban shi, ya ce amirun am ma'mur? Ya ce Ali, na ga ka zo amir, ka zo ne ka karɓi shugabanci hannuna, ga shirin sallama maka. Domin wanda ya hau taguwar manzo Allah ya zo, ka san mahimmanci ya kawo shi. Har Abubakar na ce mai, in manzan Allah ya sake shawara kan ni shugabanci na, to gashi nan. Shi ya ce ko ma'amur, ko ka zo ka bi ni ne? Ya ce la, na zo ne in bi ka, shugabancin ka na nan inda yake. Ya ce to lafiya? Ya ce bara'a ta sauko, kuma za a karanta ta yawmul hajjil akbar, ko manzo Allah ya ce ni zan karanta. Shi yasa ina tare da kai cikin shugabanci, in an kai ranar da za a karanta ni zan karanta. Shi ta to shikenan, sam'an wa ta'atan ya rasulullah. Tunda manzo Allah ya aiko su kan ji da bi. Shi suka taka har suka kai aikin haji. Shi yasa da suka kai wannan bigiren nan, shi Allah ya ce wa adhanun min Allah wa rasulihi ila nas. Wannan saƙon na adhan shela ne daga Allah da manzon Allah ila nasi, zuwa ga mutane. Wani rana ne Allah ya ba da wannan rana? Wani rana?
يوم الحج الأكبر.
Ranar haji mai girma. Maluman tafsiri sun saɓani kan yawmul hajjil akbar. Wani tafsiri ya ce yawmu Arafa, ranar Arafa shine yawmul hajjil akbar, domin manzo Allah ya ce alhajju Arafa, tafsirun min tafasir wa tafsir yaqul. Wasu maluma suka ce la, yawmul hajjil akbar shine al-ashara da kuma alhadi ashar, ko shine da 10 da 11 da 12 da 13, shine ayyamu Mina, shine yawmul hajjil akbar. Tama babu shakka tafsirin da ya fi inganta, don lokaci ya riga ya kure, shine a ranar 10 da ranar 11, sannan da 12 da 13, wannan ayyamu tashriqin nan shi ake kiransu yawmul hajjil akbar. An taru a yi wannan shela. Na'am, annallaha.
أن الله بريء من المشركين ورسوله.
In an taru wannan ranar nan, ka gaya musu annallaha, da cewa lalle shi Allah bari'un, ya barranta, minal mushrikina, da dukkan mushrikai. Wa Wa rasuluhu, wani qira'an kuma ya ce wa rasulahu.
ورسوله.
Shi yasa in ka ce annallaha bari'un min, annallaha bari'un ko Minal mushrikin, shi ka sai ai wa rasuluhu kuma bari'un minal mushrikin.
المشركين.
Shi wani suka ce a sha kawo wawu ne zama matufun ne, ai annallaha wa anna rasulahu bari'un minal mushrikin wa rasuluhu.
Allahu Akbar.
Allah da manzon Allah sun barranta daga kowane mushrikai, wa rasuluhu na da manzon sa, na'am.
فإن تبتم فهو خير لكم.
Amma in sun tuba, ka gaya musu, fa huwa khairul lakum, shine mafi alkhairi gare ku. Na'am.
وإن توليتم.
Amma in sun juya bayan wanga saƙon suka ki tuba,
فاعلموا.
Ku sani ya ku mushrikai.
أنكم غير معجز الله.
Ai kun ga ghairu mu'jizillah, kun yi kadan ku gagari Allah. In kun tuba alkhairi ne gare ku, domin kun samu babban alkhairi, kun zauna lafiya, ku samu ganima, ku yi rayuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Khairul lakum, kun mutu musulmai, ku yi rayuwa musulmai, ku mutu musulmai, ku kwanta kabari musulmai. Khairul lakum, sannan kiyama kuma ku tashi me? Ku tashi musulmai muminai, ku samu gidan aljanna. In kun tuba kenan, na yafe muku. Amma in kun kiya, in kun kiya, to ku sani gaba ɗayan ku ba wanda ya gagari Allah. Na'am.
وبشر الذين كفروا.
Wa bashir, ka musu bushara. Bushara yana zuwa da farin ciki ne. In bushara na zuwa yana sa maka me? Da an ce albishirinka, shi ka ji a a a, Bahaushe ma shi ce me? Goro. To wanga za mu gani goro ne ko ba goro ba. Domin bushara inda ya zo yana zuwa ne da magana mai daɗi. To amma ka ji yadda Allah ya yi nan, ya ce wa bashirin ladina kafaru. Kuma mafi yawa bisharan nan yana zuwa ga muminai, amma ga bishara dai zo zuwa ga kafirai. Wani irin bishara ne?
بعذاب أليم.
Ka musu bushara da azaba mai radadi. Kaga an juya musu magana. Shi yasa ana iya a juya maka magana, she ka gan shi kaman daɗi, ƙarshe ka ji yami. Shi Allah ya ce ka musu bishara, amma bisharar da nake son ka musu, ka musu bishara da azaba. Wannan azaban nan kuma azabun ne alim, azaba ne mai zafi, mai radadi.
Azaba ne wanda yake in mushriki ya shiga ciki bai fita, domin Allah ce innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimina min ansar. Akwai inda Ubangiji Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dalla. Akwai inda Ubangiji Allah subhanahu wataala ke bayani cikin Suratul Nisa, da ke bayanin za su sha azaba, ana sake musu fatan jikinsu, shine da Allah ke cewa innal ladhina kafaru sawfa nuslihim nara kullama nadidat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. To bashir alladhina kafaru bi'adhabin alim. Allah ka kiyaye mu da kafirci. Ubangiji Allah ka kiyaye mu da shirka da kafirci. Bayan Allah, wanga mukaddima kenan game da suran da ake ce mata Suratul Tauba, ko kuma ana ce mata Bara'a, ko ana ce mata Al-Fadiha. Karatu kenan kaɗan da muka yi, wanda yake ina fatan Allah ya kawo mu sabon sati, mun iya gwargwadon mu, wani inda muka tuntuba ba mu cika bayani ba, mu cika wannan bayanin nan, ya so har mu kai zuwa ga inda Ubangiji Allah ke son mu kai. Inda muka yi daidai, Allah saka muna cikin mizani. Inda muka kuskure, Allah muna roƙonka kai ne Ubangiji Allah, Allah ka yafe muna. Allah muna roƙonka kai ne Allah. Allah muna roƙonka kai ne Allah. Akwai ƴan wayenmu da suke kasan Turai. Akwai ƴan wayenmu da suke kasan Turai, suna neman abin da ake kira takarda. Suna cikin kunci ƙwarai. Yanzu haka ba su da takardan, ba su da kwanciyar hankali, suna cikin damuwa. Wani na rayuwa, ana musu wani rayuwar da ba su da yanda za su yi, shaidar su yadda da wannan zalunci. Domin kaga ana iya wani zai zalunce ka don ba yanda za ka yi, ka yadda. Wani na ce min to ai yadda yarjejeniya ne. An za ka yi yarjejeniya da mutum wanda bai san bai da ƙarfi, ya zai shi ya amince. To shi sa muna roƙon Allah, Allah ka sa su samu takarda. Ubangiji Allah kai ne Allah, kai ke ba da takarda. Ubangiji Allah ka ba su takarda. Ubangiji Allah, wani ƴan wayenmu da suke kasan Jaman musamman, bogoginmu da suke kasan Jaman musamman, wanda ba su da takarda, Allah ka hore musu samun wannan takardan. Ubangiji Allah ka hore musu samun wannan takardan. Allah kai ne Allah, bayan ka ba su wannan takardan, Ubangiji Allah ka sa albarka a ciki. Ubangiji Allah ka sa albarka a ciki. Akwai wasu suna German, wasu suna American, wasu suna England, wasu suna Canada, suna nan ƙasashe daban-daban. Kowa na neman takardan da zai bari shi ma ya yi fasihu fil ardi, ya kai ya kawo, ya iya haya daki, ya iya ya je shi ma dai sai abu, ya je ya sai da takardan shi, ya iya ya haya mota, ya iya ya haya gida, ya iya ya sai gida, ya iya ya kai yaran shi suku, ya iya ya yi rayuwar shi cikin rufa asiri. Amma in bai da takardan nan, ko ya yi aiki, kuɗin shi na zuwa cikin akwatin wani ne. Shi yasa wallahi suna cikin damuwa, suna cikin fargaba. In yayi aiki ya kare, yana zuwa yana tunanin kuɗin ga an bani ko ba bani. Shi yayi aiki amma yana tunanin an bani ko ba bani. Domin wani na iya ce kudinka ya zo yana nan, amma wani abu ya same ni, shi yasa na yi rancen kuɗin. Shi yasa Allah ina roƙonka kai ne Allah. Allah wanda ba su da takarda, Allah ka ba su takarda. Ubangiji Allah ka hore musu takardan. Ubangiji Allah ka hore musu takardan. Allah ka ba su takardan. Ubangiji Allah ina roƙonka kai ne Allah. Allah kai ne Allah. Wanda suke da takardan, Ubangiji Allah ka sa albarka a ciki. Sa'annan Allah ka sa albarka cikin zamantakewansu. Zamantakewan da Allah ya saba ma tafiyan Allah da manzon Allah, to Allah muna roƙonka kai da kanka ka gyara muna wannan zamantakewan. Domin akwai wani wayansu suna abin suna yana musu kaman daidai ne, ba daidai ba ne. In ka je ka iske Asanti sun taru sun yi wani ka'ida tsakaninsu, ba shi ke nuna wannan ka'idan na Allah da manzo Allah sun yarda da shi ba. A'a, anya Asanti na wani abu, shi Asanti ya san Allah ne, ko arne Asanti ya san Allah ne? Arne ta ɓangaren arne shi bai san Allah ba. Shi yasa ka'idan da zuciyarsa ya masa shi yake yi. Amma mu musulmai ka'idodinmu duka lamarin Allah da manzo Allah na ciki. Allah da manzo Allah suna guide rayuwarmu. Wannan guiding nan shi ne sa an ka saya gobe kiyama, duk loma ko wani dollar ko wani cedi ko wani euro da ka nemi, shi an maka lissafin shi sannan ka wuce gaban Allah. To muna roƙon Allah, Allah ya fidda su cikin halin da za su kai gobe kiyama ma a tare su kan wannan abin. Domin wallahi ina tausaya ma hustlers nan ƙwarai, suna wahala sosai. Wallahi ba wahalan wasa suke ba. Cikin sanyin ga yanzu haka wani ma yana iya yanzu haka yana sauraron tafsiri ga cikin sanyi, ya kama haka yana aiki kuma yana saurara. Zai kawo abinci gida, Ya kawo mammansa da kanninsa, ya gina inda ku za ku kwanta, shi yana cikin sanyi. Shi sa kurakuran Allah ya fi. Wanda suka yi daidai Allah saka mizani. Wanda ba su da takarda Allah ba su takarda. Wanda suke da takarda Allah ya sa albarka. Wayanga kuma da muke roƙon Allah, Allah ya ba su takardan, Allah ya ba su takardan, Allah ya sa albarka a ciki. Yaransu da suke can da mu ma yaranmu kenan ga, Ubangiji Allah kai ma yaran albarka. Ubangiji Allah kai ma yaran albarka. Domin yanzu lamarin yara na da ban tsoro ƙwarai. Shekaran jiya ga wani yaro daga New York ya halbi ummansa tun daga nan har nan. Wallahi yana halbanta kai ta lahira. Ta kai shi Turai, ta haife shi Turai don rayuwar shi yayi kyau. Wani na cewa ina son yaran nan dukan haife su Turai don in secure musu future. A haifan yaro Turai ba shi ke secure mai future ba. A'a, wa aka haifi Turai nan cikin mu? Ba shi muna zaune muna ci abinci. Shi yasa ka roki Allah duk inda yaro yake Allah sa mai albarka. Kawai ya kare. Duk inda yake, yana America ne, yana England ne, yana Ghana, ana iya na Ghana ya fi na America albarka. Wani ma ya fito Turai ya kai ma ƙarshe zai ci abinci, she hannun nan Ghana zai ci abinci. Ai da yawa suna fitowa Turai abin ta juye musu, she kuma sun zo wurin yan Ghana ba su na ci. Kore she ya bi Alaba ko ya bi Magazine. Shi yasa bai Allah, lamarin Allah ne, ba lamarin inda kake ba ne. Shi yasa muna roƙon Allah, ƴan can yaran can Allah ya kiyaye ya sa albarka. Nan nan kuma Allah ya kiyaye, Allah ya sa albarka. Allah ya hada hankula duka baki ɗaya. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Bayan Allah, duk wanda Ubangiji Allah ya sauwake maka wani abu kana da shi, ka taimaka a taimaka ma bayan Allah. Yanzu muna zaune nan akwai wanda ya so haka wanda zai ba yaran shi gobe su je su ba shi. Wallahi ba yau Lahadi ba. Muna da waɗansu mutane gobe kuɗin da za su ba yaransu su je suku ba wannan kuɗin nan ba shi. She an kare tafsiri, she ya zo malam, she a bashi wani 20 cedi, she je da shi ya kare, ba wani kuɗi ba 20, wani a bashi 50 shi kenan she je da shi. Wani ma she ya zo ya ce gobe za a je school ba school fees. Wani ya kira ni daga Accra ya ce mi malam, last week nan yaro na za shi school. Ya ce malam, ina da makwabta masu kuɗi, amma in na yi wasa na je na roki wurin kan da safe kowa ya ji. Shi yasa na bar Accra na kura ku hannun Kumashi. Shi yasa ban son inda nake roki balle a ce yaron ga mu muka biya school fees shi. Shi yasa na kira ku nan Kumashi ku bani, kowa bai san an bani ba. Kuma nan kowa bai sani ba, ai ban faɗi suna ba ko? To bayan Allah, ire-iren wanga mutane suna da yawa. Ni da kai kuma Allah ya rufa mana asiri. Ka biya school fees yaranka, ka yi kaza, ka yi kaza. Wani ma yanzu haka da zai fito ya riga ya ba da kuɗin da za a ci tun daga gobe Monday har ranar Juma'a. Ya ba da duk kuɗin da za a je school, ya ba da school fees, an komi an kare. Wallahi wani yanzu haka yana kallon yaran, yaran na kuka, shi ma yana kukan zuci. Shi yasa na gama ku da Allah, tun da Allah ya rufa muku asiri, kuma ku rufa musu asiri. In kana da 1 cedi ne saka, in kana da 10 Ghana cedi ne ka bayar, in kana da 50 Ghana cedi ka bayar, in kana da 100 Ghana cedis ka bayar, in kana da 10 euro ne, kana da 20 euro, kana da 100 euro ka bayar. In kun bayar, Ubangiji Allah ya baku. Manzo Allah ya ce, Allah na gaya muna, yabna Adam, ya kai dan Adam, anfiq unfiq alaika, ka bayar ka ciyar, ni Allah na ciyar da kai. Kai baiwa na maka baiwa, kai jin kai na maka jin kai, ka ni'imtar da wani, ni Allah na ni'imtar da kai. Shi yasa bayan Allah ku taimaka, Ubangiji Allah ya taimaka ma ni da ku duka baki ɗaya, mu rufa ma ƴan wayen mu asiri, mu ma Allah rufa muna asiri. Allahumma ighfir li abdika Shaykh Tawfiq warfa darajatahu fil illiyin. Allahumma ighfir li jami'i mauta al muslimin الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.